أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan ɗaukar lokaci mai tsawo, kullum muna alkawari za mu zo mu ci gaba da karatunmu na electronic da Hausa. Mun gama littafinmu na farko, na biyu, wannan kuma shine na uku. Sai Allah yau ya kaddara, duk da wato ina cewa zan yi war haka, ya kamata ce mun shiga littafi ko na biyar, amma dai ganin lokuta ba lokaci da kuma abubuwan da suke gabana, za mu yi a gurguje mu ga wannan, insha Allah mu shiga littafinmu na fudu. A wannan littafin za mu fara ne akan menene? Kamar yadda mai karatu yake gani, akan capacitor. Duniyar electronic da Hausa, wato ɓangaren capacitor, kashi na uku, capacitor. Kashi na farko mun nuna maka abubuwa da yawa wanda ya kamata ka sani da wasu istilahat, wasu terms kenan na abin da ya shafi electronic. A na biyu mun yi maka magana akan resistor. A na uku kuma gashi nan ka san capacitor, sannan mu yi nisa a ciki. Idan mun yi inductor tukuna, insha Allah sauran abubuwan za su fara nisa, musamman an je kansu transistor, abin da suke da takidi sosai a cikin kayan wuta. To wannan shine kamar yadda kake gani littafinmu na uku, wanda yake magana insha Allah akan capacitor. A shi za mu fara. To a nan wajen sai muka ce types of capacitor, wato ire-iren capacitor. Capacitor dai wannan shine capacitor. To wannan bishiyan capacitor kenan, yana da rassa da yawa. Kaga capacitor daga shi ya tashi ya zo wannan farad capacitor, nan kuma variable capacitor, ma'ana an za ka rarraba shi kenan. Capacitor mai karuwa, mai raguwa, su ne wannan duka bishiyoyinsa. Ga variable haka zai ta zuwa. Variable din kuma akwai wanda ta hanyar ko da yake duk zamu zo nan. Kuma fa daga capacitor normal da ka sani, akwai farad capacitor da ake cemar super capacitor. To su ma dai ga su nan, duk dai capacitor abu ɗaya ne, amma menene bambance-bambancen ko sunayen nan? Asali sinadarin da ake yin su, kamar abin da muka faɗa wajen resistor, shine kawai bambancin. Ga sunan da yawa. Mai karatu, lokacin da littafi ya shiga hannunka, ko kuma kamar yadda muke tura group in ka ɗauka za ka bibiye su ɗaɗɗaya. Ina so ne yanzu karanta abin a gurguje. To a nan za ku ga safa na biyu da muka ce na biyu, me muke nufi da na biyu? Ba wai littafi na biyu ba, abu na biyu daga cikin abubuwan da muka jero maka. Mun jero maka wasu abubuwa na kayan wuta wanda sun kai kamar guda 10 ko 10, muka ce za mu yi magana a kansu ɗaya ɗaya ɗaya. To yau na biyu kenan, mun yi magana a kan resistor, wannan shine capacitor. Capacitor yana da suna biyu, ana cewa capacitor, ana cewa condenser. Kowanne in ka ji capacitor ake nufi. Wani zai ce condenser, kamar irin masu gyaran rediyo irin na da. Wannan yawanci ma za ka je ana amfani da irin wannan sunan condenser. Wanda bai sani ba zai ce condenser, condenser. To da Larabci sunansa al-mukathif. Al-mukathif shine da Hausa muka sa masa capacitor ɗin ba tare da mun canza wani abu ba. To me definition nashi, tarifinsa? Capacitor shi ma, kafin mu je, sai muka ce capacitor shi ma ɗaya ne daga cikin mafi amfani na kayan wuta, wanda da wuya ka ga wani kayan wuta ba tare da capacitor ba. Don haka a wannan babi na biyun za mu yi bayani akan capacitor kamar haka. Da wuya ka samu kayan wuta a gaskiya a ce maka ba capacitor a ciki, sai dai capacitor din ana caccanzawa ta yadda wani din ba za ka ma gane cewa capacitor ne ba. Kashi sunansa da Turanci capacitor. Me capacitor definition na shi? A capacitor is a two terminal passive electronic component that stores charge in an electric field between its metal plates. It is made up of two metal plates, ma'ana ba a cikin bracket kenan, electrodes, separated by insulator known as the dielectric. To me ake nufi? Capacitor wani abu ne ko wani kayan wuta ne wanda yake da kafa biyu ko wanda yake da hanya biyu, kuma yana ɓangaren passive electronic component. A littafinmu da ya gabata mun faɗa ma menene bambanci tsakanin passive da active component. To capacitor yana, in baka sani ba sai ka juya ka je littafi na biyu ka ji. Capacitor yana ɓangaren passive electronic component wanda kuma yake ajiye wuta.
Ba mamaki wani zai ce, to wai shi mai amfanin capacitor din? To gashi nan an ce ma yana ajiye wuta, kamar yadda zaka ɗauki batir wanda ake caji da shi ko batirin wayanka. Yawa wayanka yanzu yana da batir a ciki, batir ɗin kuma kana sa wuta. In ka sa wuta, mai amfanin batir ɗin? Yana ajiye caji, daga baya sai ka yi amfani da shi. To rechargeable ne kenan. To capacitor ma yana ajiye wuta sai ya bayar. To amma sai dai shi capacitor ajiyewan nasa na lokaci kaɗan ne, ko kuma in ya karɓi wutan a lokaci kaɗan zai karɓa, a lokaci kaɗan kuma zai bayar, zai discharge da wuri, kamar batir ɗin mota, zai karɓi wuta da yawa a lokaci ɗaya kuma zai bayar a lokaci ɗaya, saɓani irin batir ɗin su sola da sauransu. To haka shi ma capacitor zai karɓi wuta, kuma idan ka nemi ya baka ɗin, zai baka ne a lokaci ɗaya, zai zuba ma discharge ɗin. Shi yasa an ka ɗauki kamar screwdriver ko wani ƙarfe ka ɗaura terminal guda biyu na capacitor, sai ka ga ya fafat, take zai cire wutan. Saɓanin batir, shi yana cire wutansa a hankali. Capacitor ba komai ba ne, kawai batir ne, aikin batir yake yi. Zaka ga ɗan ƙaramin nan, zaka ga yana ɗaukan voltage 20, 50, 100, 200, 400. Amma bambancinsa da batir, batir zai aje ma current da yawa ya daɗe yana baka. Capacitor kuma fa zai ajiye ma current kaɗan kuma zai bayar ne a lokaci kaɗan, sai dai in farad capacitor ne ko super capacitor, shi yana ajiye maka current da yawa, amma dai discharge nasa a lokaci kaɗan ne. To da Hausa sai muka ce capacitor wani kayan wuta ne mai kafa biyu wanda yake ajiye wuta a cikinsa kamar yadda batir yake yi, sannan sai ya baiwa sauran kayan wuta. Kawai wannan shine aikinsa. Akwai wasu aikinsa, ma'ana aikinsa na farko muke faɗa ma, almutabadir ila zihin. Duk lokacin da aka faɗi wani abu, abin da farko za ka fara tunaninsa ko ka ya zo kwakwalwanka, shi ya kamata mu baka a nan, ba wai sai an yi faɗaɗa ba, saboda yana da aiki da yawa. Capacitor ɗin ana sa shi abubuwa da yawa wanda ba wai ba da wuta kaɗai ko caji ba. Duk da dai abin zai sake koma ne in ka duba, insha Allah a juri zuwa rafi, wataran za mu isa inda za mu yi irin wannan bayani. To sai muka kawo maka wannan foton metal plates electrode. Wannan abin da kake gani, wannan su ne menene? Metal plate ɗin, wato wani ƙarafa ne guda biyu nan da nan. Wannan tsakiyan kuma shi ake cewa dielectric, inda wutan yake taruwa. Nan kuma shine terminal ɗin. Wannan shine symbol na me? Symbol na capacitor, kamar yadda muka nuna ma a littattafanmu na baya ko littafinmu na baya. To ana cewa capacitor shi ma daban, akwai kuma capacitance. Sai mutum ya bambanta, musamman wanda yake karatu na electronic ko yake so ya shiga wannan duniyar. Ka sani akwai capacitor, akwai capacitance, kamar yadda akwai resistor, akwai resistance. To menene capacitance? The capacitance is the ability of a capacitor to store charge in its metal plates, ma'ana electrodes. Its unit is farad, shine za a sama F. One farad is the amount of capacitance when a charge of one coulomb causes the potential difference of 1 volt across its terminal. The capacitance is always positive. It cannot be negative. Capacitance ɗin nan ba komai ba ne, wani dama ne ko wani abu ne na musamman ko wani aiki ne ko wani dama ne da capacitor yake da shi na ajiye wuta a ciki. Za a ce ma wannan capacitor capacitance nasa 1, ko kuma a ce ma 10 microfarad, ko kuma a ce 20 nanofarad misali, ko kuma a ce 1 farad, ko kuma a ce 3 farad, ko ma menene. To unit nasa wanda ake auni ma'auninsa din shine farad. To amma ba a samun capacitor mai farad da wuri, yawanci nanofarad, microfarad, picofarad su aka fi sani. Me bambancinsa da farad? In ka koma littafinmu na farko, akwai abubuwa da muka faɗa wanda dole ka riƙe su: deci, centi, milli, micro, nano, pico. Ka san menene ma'anansu, me bambancinsu. Galibi za ka je ana cewa millivolt, milliamp, microvolt, microamp, nanosecond, waye. Wayannan abubuwa na kimiyya din, wato abu ɗaya ne a raba shi so 1000, abu ɗaya a raba so 10, abu ɗaya a raba so 100, abu ɗaya a raba so miliyon, abu ɗaya a raba so trillion, abu ɗaya a raba so septillion. Wato za ka ga yana wannan rabe-raben shi ake faɗa ma. To in aka ce farad, ya yi girma sosai, domin kafin ka kalli a capacitor mai farad ɗaya za ka daɗe.
Sai dai inda ake bukatan capacitor ko wuta da yawa. To in aka ce farad ɗaya ɗin, shi ma kuma wani ma'auni ne wanda za a ce maka akwai abin da suke cewa coulomb. Lokacin da electron suke yawo ko kuma abin nan ɗin charge, za a ce coulomb kaza in ya haɗu. Wato wannan kace za ka shiga, ni da kaina ƙwaƙwalwa na sai dai in ce na san shi haka, amma ta wajen bayani ba zan iya ma wannan bayanin ba. Wato wani abu ne wanda yake can ciki. Ka san dai cewa kawai ma'aunin capacitor ana amfani da farad. To amma farad din yana da girma, don haka sai a ce nanofarad, microfarad, milli ko kuma a ce picofarad da sauransu. To bari mu je dai. To wannan kuma me kake gani? Symbols of different types of capacitor. Kowane irin kayan wuta muka ce mutum ya kamata ya san symbol. Me symbol? Tambari, tambarin capacitor iri daban-daban. Me amfanin sanin tambari? Kamar yadda muka faɗa littafin baya, wata ran zaka za PCB, ma'ana board ɗin nan na kayan wuta, allo, zaka samu a jiki capacitor ya ƙone, ko resistor, ko wani transistor, ko diode, ko an cire ko ya karye. To idan kai kana da ilimin kayan wuta, ka san symbol, kana kallon jikin board din zaka ce nan wajen capacitor ne ya fita. Capacitor din ma wani iri ne? Polarized ne, non polarized ne, variable ne, trimmer ne, diode ne a nan, ko me? Daga ka kalli board din zaka fahimci abin da ya fita a wajen. To ta ya zaka nemi irin abin ka saka? Kuma akwai hanyoyin da zaka samu irin lambansa ko wanda yake, wato abin da suke cewa equivalent, wanda da ya koda ba exactly irinsa ba, wanda yake kusan daidai da shi zai hau wajen, sai ka nema ka saka. To za ku ga layi ɗaya, biyu, uku, hudu, kowanne ga tambari guda biyu. Nan layin ana kiransa non polarized capacitor, capacitor da bai da wato polar. In aka ce, kamar yadda muka faɗa, polarity shine mai minus da plus, mai baki da ja, mai negative da positive. To wannan ka kalli tambarin nan, capacitor ne, irin kurman capacitor, irin wanda ake amfani da shi a jikin kayan wutan AC. Shine zaka ga wannan ma tambarinsa ne, wannan ma tambarinsa ne. Non polarized sunansa, bai da polarity. Wannan kuma fa polarized capacitor, kaga akwai positive, akwai negative, akwai positive, akwai negative. Duka wannan tambari ne na wato abin nan ɗin duniya daban-daban. Yadda Asia suke amfani da yadda America take amfani, tambarin su daban ne. Nan fa variable capacitor, zaka ga an sa ma alaman nan, mana yana raguwa, yana karuwa. Wannan ma tambarinsa ne. Nan fa trimmer, irin capacitor da zaka sa screwdriver flat ka dan murda shi, ko ka kama wani abu ka murda shi, ake cewa trimmer. To wannan duka tambarin mai koyan kayan wuta ko mai gyara, inda kana so ka zama professional a cikin gyaranka, dole ka san irin wayannan. Kar ka zama gyara sa'a kawai, kamar na wannan abin in ya ɗauka to, in bai yi ba wata ranka kona kayan mutane, wata ranka bata, wata ranka gyara abin amma ba zai aikin da ake so ba, wata ranka rage mar ƙarfi. A'a, in za a sha giya a sha ta dubu. Annabi ma da kansa a addinance yana yaba wa muminin da yake da kwazo, yake da ƙarfi, in zai abu, abu zai da gaske. Eh, abin da Bahaushe yake cewa in za a sha giya a sha ta dubu. To duk abin da za ka yi din, ka yi sa da gaske, ka san sa da gaske, kar ka tsaya ka yi sama-sama haka. To wannan symbols of capacitor, tambarin capacitor kenan. To nan kuma za ku ga types of capacitor, wato ire-iren capacitor. Muka ce polar and non-polar capacitor with symbol. Ga polar capacitor da non-polar capacitor da kuma symbol nasu. In ka kalli layin sama, sai polar capacitor, capacitor mai abin nan kenan, mai polarity. Kaga akwai positive, negative. Nan fa positive, negative. Nan fa bai da komai, amma dai shi ma me ake nufi? Positive, negative. To za ku ga capacitor ɗin nan, an ce maka electrolytic capacitor, nan kuma titanium, nan ma haka, nan kuma SMT. Wannan duka capacitor ne, aikin su ɗaya, amma me bambancin? Yadda aka kera su din, akwai wani aiki na musamman da ake yi. Inda ake bukatan sa wannan capacitor ba za ka wannan ba, inda ake bukatan wannan ba za ka wannan ba. Akwai wasu bambanci na aiki gwargwadon inda ake so su yi aiki, kawai shine bambancin su. Wannan ma SMT ana kiransa surface mount technology, wato ana aje shi akan board ne, shi bai da kafan da zai nitse, kawai zaka daura sai ka sa dalma a gaba gaban sai ya waldo. To wayannan sunayen da kake ji gaba ɗaya sunan sinadarin capacitor ne kawai, ba wai capacitor ba ne daban-daban kamar yadda wani zai ji. A sunan sinadarin electrolytic In ceramic capacitor, kaga yana nan kamar tangaran haka, kamar abin da yake kamar kwalba yana fashewa. Polyester, MKT, wannan duka wannan ta ɓangaren menene? Non polar capacitor, wanda bai da kafa kenan, kurman capacitor, ko kuma ba wai bai da kafa ba, bai da polarity, bai da negative da positive, wanda yawanci ana amfani da su ne a cikin mai kayan wannan kayan AC. Kamar misali, mai karatun ya mai da hankali, ku duba wannan capacitor. Yanzu wannan za ka ga cewa nan, kaga nan wajen bakin nan shine inda za ka sa wa negative, wancan kafan kuma positive. Koyaushe in ka kalli capacitor aka ga ɓangaren nan, in akan board ne za a yi maka zane, a yi maka wani zane sharshar a wajen, a zagaya an nuna maka ka sa wajen negative, in ka kuskura ka sa positive zai ƙone. Kaga wannan ma gashi nan ga alamansa a nan wajen. Amma wayan nan fa su kuli-kuli ne, ko ta ina suka faɗi gaba ne, ba su da matsala. To nan kuma trimmer, wanda kamar yadda muka faɗa ana karawa a rage. Kaga za ka kara wannan, ka rage ko ka kara wannan ma haka. Kamar mutum ya duba cikin irin me ake cewa kayan wuta su rediyo, irin rediyo irin na da, za ka ga akwai wannan masu rediyo, irin masu gyaran rediyo irin na da, wajen neman tasha ne ko wannan ne wajen tuning din, zaka ga akwai wannan capacitor a wajen, saboda nan ana murɗawa yana karuwa yana raguwa lokacin da ake neman tasha. Wannan ma haka, wannan ma gashi da abubuwan shi na karawa, su ake cewa variable capacitor, capacitor mai karuwa da raguwa. To anan kuma, what is the role of capacitor in AC and DC system? Menene aikin capacitor a cikin kayan wuta na AC ko DC? Za mu ji sa insha Allah a gaba, ba yanzu ba. Nan muka ce types of capacitor, ire-iren capacitor ɗin muka sake kawa kamar yadda sama mun nuna ma fotonsu a gurguje. Ga sunan, za ka iya karantawa ka ce ashe wannan duka capacitor ne. Sunan kar ya rudar da kai, sunan sinadarin da aka yi ne da abin da aka yi jikin capacitor kawai shine bambancin wannan sunan. Yanayin halittansu ko kuma kiransu kuma inda za a je capacitor a cikin kayan wuta. To a saffa na shida sai muka ce akwai capacitor iri biyu na asali kamar haka. To za mu dakata a nan insha Allah, ya zama kar bidiyon ya yi tsawo, sai ya zama mu tashi a kan saffa na shida, ire-iren capacitor.